Yanzu za a iya cewa ƙasashen Turai sun yi amai sun lashe akan rikicin da yake faruwa tsakaninsu da ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. A 'yan kwanakin baya, ƙasashen Union European suka janye ambasadar ɗinsu wanda yake ƙasar Nijar sakamakon wasu kuskure da ya yi a cikin ƙasar Nijar. Aka ja mishi kunne akan kuskuren da ya yi, ya zo ya gyara kuskuren da ya yi. Haka zalika kuma Nijar ta ja mai kunne akan cewa ba ta san wannan abubuwan da ake yi, wato al'amarin tallafin kuɗi da aka turo ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda ta yi fatali da shi. Haka zalika ta ja kunne akan cewa su daina shishigi akan abubuwan da bai shahe su ba, al'amarin ƙasa su zo a yi da su, kada su sake kewayewa su je su yi wani abu haka kara zube ba tare da shawartar gwamnati ba ko kuma gwamnati ta ba su umarni ba. Suka ji haushi suka janye ambasadar ɗinsu, wato suka yi mai kilanye, inda daga bisani dai ya kasance babu wani wakilin ƙasashen Turai a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. To sai dai a jiya kwatsam sai aka hangi wakilin ƙasashen Turai wanda yake cikin yankin Sahel ya kawo ziyara ta musamman ga mai girma Firaminista namu na Nijar Ali Lamin Muhammad Zane, inda suka yi wata zantawa ta musamman akan yadda za a dawo da alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Haka zalika suna fatan ganin cewa alaƙa ta ɗore akan al'amuran da suka shafi zirga-zirga da kuma abubuwan da ke wakana tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasashen Turai, wanda a cikin jawabin da ya yi, Jelo ya bayyana wasu abubuwa makamantan haka, inda ya ce akwai abubuwa da dama wanda ake cimma kuma wanda suke wakana tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasashen Turai. Saboda haka yana fatan ya ga wannan abubuwan sun dawo sun ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba, kuma yana fatan shugabannai na ƙasar Nijar za su yi na'am da wannan ƙudiri. Al'amari dai wanda ya shafi zamantakewa da kasuwanci da ma wasu abubuwa makamantan haka tsawon lokaci yake wakana tsakanin Nijar da ƙasashen Turai. Wannan shine ƙudiri wanda ya kawo mu muka zamna da gwamnatin ƙasar Nijar domin mu ga wasu hanyoyi ne ya kamata a bi domin a ga an gyara wannan al'amari, wato ba tare da diba abin da ya faru can baya ba, wato a manta da baya kenan a gyara gaba. Dama ma 'yan magana sun ce duk wani wanda ya riƙe mutuncin shi to zai tsira a duk inda yake, babu wani yanda za a yi a wulaƙanta shi, wato mutunci madara idan ya zube shi kenan, idan kuma kai kaffa kaffa da abinka to ka tsira, babu mai ɗaga maka koda ɗan yatsa a duk inda ka shiga. Yanzu dai da maraicen nan kuke gani yanda aka zo ake magiya, ake bin lallashi, wato ake bin kan ƙasar Nijar akan ta da amincewa a ci gaba da tafiyar da al'amura, duba da yanda aka ga al'amari sun fara lalacewa, wato sun fara ganin koma baya a wajen kuɗaɗen shiga da wasu abubuwa makamantan haka wanda suke samu a cikin ƙasashen na yankin Sahel. Wannan shine dalilin da ya sanya suka dawo suka lalubo akan cewa lalle ya kamata ƙasar ta Nijar ta yi na'am da wannan ƙuduri, kuma suna fatan za su amince da batun da suke fatan su ga an cimma. A ɓangare guda kuma, wata tawaga ta malamai ta musamman mallakin ƙasar Rasha su ne suka kawo wata ziyara ta musamman wajen mahukunta na makarantar nan wadda ta shahara a babban birni, wato Ecole Abdulmumuni, Université Abdulmumuni. Sun kawo ziyara ta musamman a wajen mahukuntan wannan makaranta domin ƙara ƙarfafa alaƙa ta koyarwa da kuma abubuwan da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda wasu daga cikin malamai da kuma wanda suke kula da makarantar da aka buɗe a cikin University Abdulmumuni wadda take birnin Yamai suke bayyana farin cikin su ta yadda ake koyar da yaren ƙasar China, yaren ƙasar Rusiya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Niger, duba da yadda ake samun sababbi da kuma matasan 'yan Niger masu zuwa ƙasar Rusiya, inda wasu suke fuskanta wasu matsantsalu lokacin da suka shiga cikin ƙasar ta Rusiya ta fannin harshe, wato ba tare da sun koyi yare ba. Wannan shine takamaiman dalilin da ya sanya aka buɗe wannan makarantar, inda wasu daga cikin malaman da suka buɗe wannan makarantar masu kulawa da ita makarantar, kamar irin na Natalia, inda take cewa nan da wata 4 da suka gabata ne suka buɗe wannan makarantar, kuma alhamdulillahi ana samun ɗalibai masu yawa wanda suke zuwa domin koyon yaren na Rusi. Baya da haka kuma suna jin farin ciki da jin daɗi ta yadda al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka ba su goyon baya da kuma yadda suke tafiyar da al'amuransu cikin tsanaki ba tare da fuskantar wata ƙanƙanuwar matsala ba. Suna farin ciki da kuma jin daɗi ta yadda 'yan Nijar suka amshe su hannu bibbiyu, kuma suke alfahari da yadda alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu take ƙara ɗimkewa. Babu wani abin da suke fata face ganin yadda suka buɗe makarantar sun samu ɗalibai wanda suka fahimci yaran. Baya da haka kuma suna fatan ganin cewa wannan yare da kuma alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu ta kai wani babban matsayi, wato suna fata su ga alaƙar ta kai ƙololuwar matsayi.
Shi kuma Malam Vladislav ta farin ciki ya yi sosai da yanda gwamnoni na jamhuriyar Nijar suka ba su dama domin su kawo ziyara a duk inda suke so, wato sun samu goyon baya na musamman na shige da fice a wuraren da suke buƙata su kai ziyarce-ziyarce, da kuma ba su dama 100% ta fannin fantamawa a cikin ƙasar, wato a ɓangaren koyar da ɗalibai. Suna kuma jin daɗin yadda ake ba su kulawa cikin karamci ba tare da fuskanta wata matsala ba. Sun ce suna alfahari da zamansa a nan, baya da haka kuma suna fatan ganin cewa wannan abu da suke yi ya zama ƙwaƙwaran dalili da zai sanya ƙasashen guda biyu su ƙara samun alaƙa da kuma ƙara ƙarfafa fahimtar juna tsakanin al'ummomin ƙasashen. Wannan shine abin da mutanen da suka kawo ziyara ta musamman suka bayyana, kuma suna fatan ganin cewa wannan abu ya kai.